Abubuwa biyu ne suka fi ɗaukar hankali a wannan zaɓen cike gurbi na 'yan majalisun jihohi na ƙananan hukumomin jihar Kano guda biyu da aka yi, na ɗan majalisar jihar mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo da kuma na ɗan majalisar jihar mai wakiltar ƙaramar hukumar birnin Kano, a jihar da ke arewacin Najeriya, jihar da 'yan siyasa ke kallon ta a matsayin alƙibla da kuma ma'auni na siyasar Najeriya, musamman a lokaci irin wannan da ake tunkarar babban zaɓe na 2027. Waɗannan batutuwa guda biyu, na ɗaya shine ƙarancin fitowar jama'a rumfunan zaɓe domin gudanar da wannan zaɓe na cike gurbi, sai kuma abu na biyu shine zargi da ake na janyewar wasu jam'iyyu a wannan zaɓe, wanda wasu na ganin shi ma babban abu ne da ya kamata a ce an kalla. To kafin mu ɗauki waɗannan batutuwa guda biyu mu tattauna a kansu, akwai buƙatar mu ɗan koma baya kaɗan. Wannan zaɓe dai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ita ce ta ce a gudanar da shi a wannan rana ta Asabar domin cike gurbi na 'yan majalisun jihar Kano guda biyu da suka rasu, ɗan majalisar jihar mai wakiltar karamar hukumar birnin Kano, Honorable Sarki Aliyu Daneji, sai kuma ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Ungogo, Honorable Aminu Sa'ad Ungogo, waɗanda suka rasu a rana ɗaya a watan Disambar shekarar 2025. Wannan na daga cikin al'ada dama ta tsarin dimokuraɗiyya, da lokacin da aka ce an samu irin wannan, akan gudanar da zaɓe domin a cike gurbi na kujerun da aka rasa, wanda hakan zai ba da dama waɗannan ƙananan hukumomi su ma su samu wakilai kamar da kowace ƙaramar hukuma take da wakili a majalisu. To abun da ya fi ɗaukar hankali shine yadda aka gudanar da wannan zaɓe. A kusan dukkanin rumfunan zaɓe da aka yi duka ƙananan hukumomin guda biyu na Ungogo da kuma ƙaramar hukumar birnin Kano, rahotanni sun nuna cewar mutane ba su fito domin yin wannan zaɓe ba, illa ƙalilan daga cikinsu, wanda wasu wuraren ma har aka je aka ajiye kayan zaɓe aka shafe awanni babu mutum ko ɗaya da ya je domin ya kada ƙuri'a. Wasu na ganin wannan baya rasa nasaba da wasu dalilai. Dalili na farko, mutane suna ganin ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa bata wayar da kan jama'a rana da kuma lokacin shi wannan zaɓe da aka sa za a yi ba, domin da yawa daga cikin su ma cewa suke su basu san cewar za a yi wani zaɓe na cike gurbi ba. Dalili na biyu kuma, wasu na ganin ba a ba wa sauran 'yan takara dama su ma su shiga a dama da su ba, to gwanayensu ba sa cikin masu neman kujerar 'yan majalisun jihohin, shi yasa su ma ba su je wajen wannan zaɓe domin kaɗa ƙuri'u ba. Wasu kuma na ganin hakan baya rasa nasaba da gudanar da zaɓen a lokaci na watan azumin Ramadan, wanda wasu ke ganin wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa mutane ba su iya zuwa domin su gudanar da zaɓe ba saboda yanayi na ibada. Akwai dai dalilai mabambanta, amma kusan waɗannan guda ukun su ne suka fi fitowa fili. Kusan duk inda aka zagaya dai, kamar da muka faɗa, an ga ƙarancin mutane ko da yake an yi zaɓen. Wasu na ganin wannan zaɓe ya bar baya da ƙura, musamman yadda ake ganin dama tun kafin lokacin zaɓen an raba gari na siyasa tsakanin jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda tuni labarai suka karaɗe kafofin sada zumunta suka tabbatar da cewa gwamnan ya riga ya koma jam'iyyar APC, kuma aka yi bikin karɓar shi ma kwanan nan a jihar Kano. Wannan ya nuna cewar dole a samu rarrabuwar kai wajen zaɓen cike gurbi na 'yan majalisun dokoki na jihar Kano da kuma na Ungogo, domin wasu na ganin wanda suke tare da gwamna su ne kawai suka shiga wannan zaɓe, sauran jam'iyyu ba su shiga ba. Wasu kuma na ganin waɗannan jam'iyyu su ne da kansu suka ki shiga, wasu kuma suna ganin a'a, hana su aka yi domin su shiga waɗannan zaɓe. To ba za dai a ce ga takamaiman abin da ya faru ba, amma dai abin da aka gani a zahiri shi yake tabbatar da zargi ko kuma hasashen da wasu suke yi. Yanzu abin da kuma ake jira shine sakamakon wannan zaɓe. Rashin fitowar al'umma wannan zaɓe kamar wata mahanga ce ko wata manuniya da ya kamata a ce mahukunta na arewa sun kula sosai, musamman yadda ake ganin zaɓen 2027 zai iya faɗowa a watan azumin Ramadan na shekarar 2027, wanda wannan alama ce da take nuna cewa idan fa aka yi zaɓe a wancan lokaci, idan fa aka yi zaɓen 2027 a lokacin Ramadan, ba lallai ne al'ummar Najeriya, musamman ma musulmai, su samu damar yin zaɓen yadda ya kamata ba, domin wannan ya zama izina kuma ya zama ishara ga shugabanni da waɗanda abin ya shafa na ganin jajircewa da tabbatar da cewa lallai an sauya lokacin yin zaɓen 2027, kada ya zo a lokacin watan azumi. Yanzu abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane shine wane ne ya nasara a zaɓen cike gurbi na karamar hukumar birni da kuma na karamar hukumar Ungogo. Shine batun da zamu kalla a shirinmu na gaba, wanda muke fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis domin yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Idan kuma wannan ce haɗuwa ta farko da tashar tamu, muna fatan za a danna mana subscribe.
Subscribe, kuma kada a manta a ci gaba da bibiyar mu domin samun bayanai da zarar mun wallafa. Mun gode.